نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna yammacin 23 ga watan huɗu, hijira annabi na da shekara 1445, wanda ya daidai ga 7 ga watan 11 2023. Yau kamar sabon babu za mu tashi ko? Babun yu'jaru fi kulli shay'in hatta al-luqmatu yarfa'uha ila fimra'atihi. Babin da zai magana akan yu'jaru fi kulli shay'in, ana ba mutum lada a cikin komai da ya shafi ciyarwa da nafaka, hatta luqmatu, kai halloma, yarfa'uha da zai ɗauka da hannunsa, ila fimra'atihi, ya saka a bakin matarsa. An gane ku? Anan a cikin al'adab al-mufrad Imam al-Bukhari yana nuna ba laifi ka ɗauki abinci ka ba matarka a baki. Amma dai kamar wannan ba al'adar Hausawa ba ce ba. Amma dai yana da kyau kar a baka a baya. Aga wannan irin wayannan bayanan wanda yake abu gauro bai zai san falalarsu, sai dai ka ba mage a baki. Amma akwai falala ɗau abinci ka ba wa matarka a baki, akwai falala ko ita ma ta baka ne a baki, kamar yadda annabi yana yin haka. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam idan Nana Aisha ta sha ruwa, to sai ya kama daidai inda ta sha ruwan da shi. Ita ma idan misali muƙaddara wannan shine goma, daidai santar wannan caje, a ce na annabi ya kafa bakin sa ya sha ruwa, to Nana Aisha idan ta zo ita ma wannan gurin take kindado ta sha ruwa. Wannan alama ce ta ma'aurata ko wanda suke tare da juna ta fuskar aure suna son junansu, ko idan suna tafiya su riƙe hannu. Duk wannan wani malami ce a abokananka idan kana so ka gane wanda ya fi son ka, shine wanda ba a ɗaukar lokaci in kuna tare sai ya ɗan taɓa ka ko ya ɗan tunkuɗe ka irin wannan. To ina ga iyalinka, matarka. An bayyance wannan ko? Matarka ka ba ta abinci a baki, ka ba ta shayi a baki, ka ba ta ruwa a baki, wata rana ku shaya tare, shawa ko wanka tare. Annabi yana yi da iyalinsa. Har ma wata ran na Aisha in yana mata watsa mata ruwa sai ta ce dan dakata. Wannan duk shine wayewa ta musulunci. Ba a waje ake yin soyayya ba, sai an shigo cikin gida ake gane wanda ya iya ne. A wajen kalamai kawai ake yi, kuma galibin wannan kalaman ƙarya ake yi. In an yi aure ne na gaskiya yake bayyana. Me fa'idar wannan bayanan da nake yanzu shine ka gane wannan ustazancin da kake baki da hukunci ba ne. In kai aure ka ware, ka kure total wajen kula da iyalin. Ina ba za mu fahimci wannan. Wannan shine ustazanci, ba wani na'am ba, ku aikata. Yawa in kun yi aure ku aikata, shine kawai. حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص أنه أخبره cewa ya Sa'ad bin Abi Waqqas ya bashi labari annan nabiyyi sallallahu alaihi an san Sa'ad ko ibn Abi Waqqas yana daga cikin mutum nawa? 10 wanda aka yi bishara da gidan Sa'ad bin Abi Waqqas wali ne ko daga cikin waliyan Allah.
aljanna.
Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala li Sa'ad, annabi ya ce wa Sa'ad sanda ya wata rashin lafiya ya ɗauka mutuwa zai, sai Sa'ad ya ce zai raba dukiyarsa gida uku, ya ba da gida biyu, ya ɗauka ajiye gida biyu. Annabi ya ce a'a, kar ka ya. To a wannan hadisin ne annabi yake ce masa innaka, kai ɗin nan Sa'ad, Lan tunfiqa nafaqatan, ba wani abu da zaka ɗauka na ciyarwa, tabtagi biha wajh Allah, wanda kake neman ganin fuskar Allah da shi, shine abin da malamai suka fi fassarawa. Tabtagi wajh Allah yana nufin wanda kake so ranar gobe kiyama kaga Allah da shi. Lillazina ahsanu lil husna wa ziyada, shine ru'yatullah. A baka damar da zaka gani kaga Allah. Hasan al-Basri ya ce ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Ina ba ta mai wannan. Yace ganin Allah har ya fi aljanna daɗi. Almuhim, wasu sun fassara tabtaghi biha wajh Allah yana nufin ganin fuskar Allah da kake sani. Wujuhu yawma idin ila rabbiha. Ayat Qur'ani ta tabbatar cewa wasu fuskoki da gobe kiyama za su gawa, za su ga Allah. Wasu malamai suka ce a'a, tabtaghi biha wajh Allah yana nufin wanda kake neman yardar Allah ce. Ina ba za mu yi wannan. To babu wata kyauta da zaka ɗauka ka bayar wanda kake neman lada illa ujirta biha, ba ce sai Allah ya baka ladan wannan kyautar da kai, ko wannan ciyarwar da kai, ko wannan nafakar da kai. Sai manzo Allah ya ce hatta ma taj'alu fi fami imra'atika, har abin da zaka ɗauka da hannunka ka sa a bakin matarka, ko ka sa da hannunka ko ka bata da dafa ta ci da hannunta, duk ɗaya ne. Sai dai wannan akwai lada biyu, ka ɗauka da hannunka ka bata bayan ta dafa ta kawo, ya zama kai kake bata a baki, kaga wannan ka raya wani abu na soyayya sama da wancan. Kaga idan mutum yana da lokaci kamata ya sa dinga cin abinci da me? Da matarsa. An gane wannan ko? Wannan hadisin ya inganta, sahihi. Bukhari ya fitar da shi, Muslim ma ya fitar da shi. An gane wannan ko? Kaga wannan hadisi akwai falalar mai mu'asharatu zawj, mutum ya zauna da zaujai, baina al-mu'ashara baina zawjayn, miji da mata su zauna su bawa juna kula. Shi yasa zaka ga wata matar idan tana yaban mijinta sai ta faɗi abu na mamaki. Ba mun karanta hadisi na Ummu Zarba wanda aka ce jalasat 11 imra'atun fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna bi shay. Suka zauna suka kulle yarjejeniya tun a jahiliya, mata suna ba da labarin halayyar mazajensu. Kaga wata da ta zo za ta faɗi mijinta, ai alkhairi ta faɗa. Ta ce zauji masu masu arnab war rihu rihu zarnab. Ta ce mijina in kika shafa jikinsa kamar zomo, ƙanshinsa kuma kamar ɗan icen nan na Indiya mai ƙanshin gaske. Suka ce wannan abin da take ba da labari mijinta mutumin kirki ne. Wata ta ce zauji Malik wa ma Malik, mijina shine Malik. Ta ba da labarin shi Malik ba a babu akwai morewa a gidansa. Wata ta ce zauji rafi'ul imad, ko ita ma ta ba da labarin gidansu mai girman katanga, sannan kuma kathirul ramad, ana yawan ɗora tukunya, don haka za ka ga toka da yawa a gidan, ma'ana gida ne da ake wadaƙa. Kaga wata haka ta yi mijinta. Amma wata da ta tashi ai kushe na ta mijinta ko ta ce zauji a shannak, kai daga jin ashannak ka san bai da mutunci, ko ba haka ba ne ba? Ta ce zauji ashannak, al ashannak ku kenan, eh bai da kirki. Akwai wacce ta ce zauji shajjaki ko aw fallaki aw jama'a kullun laki, mijina in aka wayi gari farkon ka'idarsa shikenan shajjaki ya miki targade, aw fallaki ko ma in ya ga targadan bai mai ba kawai ya karya ki, aw jama'a kullun laki ko ya hana tsakanin targadan da dukan da ya hada ki da karaya. Wata tace zauji in akala alaffa wa in ishtaraba ishtaffa wa la yulad albas li ya'lam al-kaf. Tace mijina in akala alaffa, da an kawo daren abinci aka dafa aka ajiye duka yake cinyewa. Wa in ishtaraba, in aka kawo kunu, na wani mai komedi ya ce wai shi za a yi wa rawar kunu, to shi aka kawo kunu shi ma sai ya shange duka. Wala yulad albas li ya'lam al-kaf, baya barin wani abu dan gobe ta amfana, komai cinyewa yake. In ittaja a bayan nan kuma bayan ya cinye komai da aka dafa sai ya samu guri ya kama bacci. Wata tace zauji in antik utallak in askut uallak, tace mijina in ma ba ku labarinsa ba shine tace zauji la azkuru khabara In azkuruhu azkuru ujrahu wa bujra. Tace mijina kakku bari in baku labari, in har zan baku labari a kansa to ba zan iya ragewa ba in na fara saboda abun bakin cikinsa, sai na baku labarin sa kwansa da kwarkwatarsa. Shi ne wata tace in an ik in na fara magana akan mijina ko shakka ba na yi ƙoƙarin kashin saki na zai yi. In askut, in ne shiru kuma ban baku labari ba, wa'allak ya mai da ni mu'allaka, dama baya zuwa ɗaki na, baya kula da ni, kawai zai shigo ya kalle ni ya ƙara gaba, dama zaman da nake kenan a gidansa. Ina ba za mu fahimci wannan. To duk wannan mazajen da muke faɗa yanzu ba ababen yabo ba ne a wajen mu mata yanzu. Mace tana son ta samu mutum mai rahama da mai mulaƙafa. Mai mulaƙafa shine wanda ya iya mulamasa, wanda yake kiwatar kalmomi kafin ya gaya matarsa, wanda in ya zauna da ita zai sa ta barkwanci da dariya, wanda idan yana gida za su dinga yin aikin gida tare kamar yadda annabi yake da iyalinsa. Ko wani lokaci kuma ya dan murjiki, ba ko yaushe za a saki rai ba. Idan aka zo da wasa kuma ka zama zaki. Ba shine cewa ta wata tace zauji in dakhala fahi wa in kharaja asid, tace mijina in ya shigo gida kamar dan ƙaramin zaki matashi, amma idan ya fita a cikin mazaje zaki ne babba mai kwarjini. To duk irin wannan su ne sifat na yabo da ya kamata miji ya siffanta da su, wanda kuma suke siffofi marasa kyau. Ya kamata a mu'ashararka da iyali ka siffanta da wannan siffofi ba, ya kamata mutum ya yi mai ya kauce musu. Allah ba mu iko aikata alkhairi, shi kuma sharri mu guje shi. Abin kunya ne ya zama matarka da kuke zaune kuke mu'ashara ba ta da sukuni na mu'amala kai da ita. Kullum abin da manzo Allah yake gina mu kenan akan wannan addini, mu kyautata wa iyalin. Bal ma manzo Allah cewa in ka samo ka fara da wa, ko ba mun karanta hadisan a nan ba, ka fara da wa, da iyalinka. Akwai mugayen maza wallahi malam. Idan ya tashi yanzu zai je ya ci tsire, sai ya goge bakinsa, ya nemo wata ƴar tantam ya sha, yana zuwa sai ya dinga ƙanshin tantam, dan ma kar ta ji ƙanshin tsire a tare da shi, ba zai bata ba, sai ya ba su da tuwo kuma shi ya je a masa indomi da kwai. Wannan duk bai kamata ba tsakani da Allah. Ka zama mai tausayi, ma dama kana da yalwa, ka yalwata wa mai iyalinka. Mun fahimci a wannan hadisin duk abin da ka ba matarka kana da lada. Babun da zai magana addu'a iza baqiya thuluthul layl, laylul akhir kenan. Duk da Imam al-Bukhari bai ƙara lafazin ba, ana nufin sulusul laylul akhir. Babun da yake magana addu'a, ana amsar addu'a iza baqiya thuluthul laylul akhir, idan dare ya rage saura kashin ƙarshe. Dare gida uku ne, akwai bidaya, akwai tsakiya, akwai me. To wannan ƙarshen a shi Sayyidina Umar yake tashi tsayuwar dare. Shi ko sayyidina Abubakar sun ce da an idar da sallar isha yake tsayuwar daren sa. Babu laifi idan ka san cewa kana da nauyin bacci ko ba za ka iya tashi ba, sai ka tsayuwar daren ka tun me farkon dare. In kuma ka san cewa za ka iya tashi yaushe ya kamata ƙarshen dare, wanda an yaba wa sayyidina Abubakar amma an jinjina wa Sayyidina Umar. Allah ya ƙara musu yadda. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك، مالك kenan wannan Ismail din ma dan uwansa ne. An ibn Shihab az-Zuhri kenan, an Abi Abdullah al-Aghar, daga Abi Abdullah al-Aghar, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haqiqa manzo Allah ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli laylatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir fayaqul man yad'uni astajib lahu wa man yas'aluni fa'utiyahu man yastaghfiruni fa'aghfir lahu. Wannan hadisi da ya zo daga Abu Hurairah ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin, a kowane dare da ka sani an yi a duniya Ubangiji yana sauka. A kowane dare Ubangiji yana ne yana saukowa daga inda yake, inda ya dace da shi, zuwa ga saman wannan duniya, zuwa ga me? Saman duniya. Wannan hadisin Imam Malik, Imam Abi Hanifa shi ne farko ko? Yace aka tambaye shi, ya ce yanzilu bila kayf. Yace Allah yana sauka din da gaske ne. An bayyana ba wanda zai kore wannan saukar, tunda har annabi ya faɗa da lafazin sauka, annabi kuma ba bagware ba ne, balarabe. Yace yana sauka, ya ce yana sauka, amma bila kaifa, ba za mu ce ga yanda saukar take ba, saboda babu wanda ya gani. Sai mu ce wannan saukar wacce ta dace da jalalar Allah da zatin Allah. Amma ni da kai da kowa ba za mu ba da labari ba. Mu ce a ai saukowa yake a tsaye. Ina ba ta fahimci wannan, ba wanda ya ce ka faɗi wannan. Faɗar haka bid'a ne. Yanzu menene wajibin da yake kanmu? Eh, lalle Allah yana sauka. Yaya yake sauka? Ba mu sani ba. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ɗan bid'a ba sa yarda da wannan fasara. Sai su ce idan ka ce yana sauka, yanzu muna cikin dare amma a wani garin safiya ne, to yaya saukar take? Kaga wannan bai san waye Allah ba, ko ba ka ba ne? Kwata kwata ma bai san waye Allah ba. Shi yasa wani lokacin idan ɗan bid'a yana magana sai ka ga yana da damsul basira, yana da damsul basira. Wai an ce zukatan bayi baina asabi min asabi'ir Rahman, suna tsakankanin yatsun Ubangiji. Sai wani ya ce yanzu ku duba girman zuciyar nattawa a ce a tsakanin yatsun Allah. To ka san me ya faru da shi? Sai da ya fara misalta yatsunsa da na Allah ɗin tukunna, sannan ya faɗi wannan daƙiƙancin. Amma da ya ce Allah laisa ka mislihi shay, baka sanya yatsun yake ba, baka sanya girman su yake ba, baka sanya imkaniyar su yake ba, sai yake ganin to yanzu a ce duk bayin nan da Allah ya halitta, kaga wannan tsakani da Allah asalin daƙiƙanci kenan. Dan wannan magana ma da shi bata wa kanka lokaci zaka yi. Saboda me? Da sama da ƙasai gaba ɗaya matwiyatun bi yamini, inda za a sa su a tafin Allah ba su kai girman kwabo ba, ballantana zukata kawai. Ina ba ta bai wannan. Sai mu ce tunda Allah ya ce zukatan bayi suna tsakankanin yatsunsa, haka al'amarin yake. Yuqallibuha kaifa sha, yana juya su san da yadda ya so. Ba mu san yaya al'amarin yake faruwa ba, dan annabi bai kamanta mana ba, amma ya faɗa to mun yadda. Ina ba ta amfani wannan. Shi yasa Imamu Ahmad yake cewa nu'minu biha kama ja'at. Wa'annan sifofin na Allah yana sauka ko ya daidaita al'arshi, ya ce za mu imani da su a yanda suka zo. Wani ai ya sami Imamu Ahmad ya ce an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce Ubangiji yana saukowa. Imamu Ahmad ya ce duk wannan hadisan da ka faɗa sun inganta, ya ce kuma maganar haka yake. Shi yasa tun daga kan sahabbai har tabi'ai da atiba, dukkanin wannan jil ɗin gaba ɗayansu yanda Allah ya ce yana sauka haka suke cewa. Ar-rahmanu alal arshi stawa, za su ce alal arshi stawa, amma kaifiya ba za su taɓa baka labarin kaifiya ba. Ina ba za mu fahimci wannan. Ba za su taɓa baka labarin kaifiya ba. Amma inda ɗan bidiya zai baka wa shi guri ɗaya ne, ya yadda ya ce maka Allah yana ko ina, ko baya faɗa Allah yana, baka ji ma mai waƙa ba ya ce wai Allah yana can, yana can, can da can da can da akwai Allah. Wani ma malami cewa wai in ka buɗe rijiya ma akwai Allah. Wallahi kai faɗa. To kaga wannan saban ya kai sabo. Zaka suna mai da Allah ɗin kamar abokin wasa. Akwai wanda ya maulidi a nan garin, a wajen taron maulidin yake faɗa cewa yana ba da labarin wafatin annabi. Wai bayan annabi ya wafata a ajiye gangar jikinsa a ɗaki, ya ce kawai sai aka ji wasu ganyaye suna kaɗawa a Madina. Ina fada bidiyonsa yana kaɗawa fani fani fani. Sai annabi ya ce wa Sayyidina Ali kafin ya mutu, idan kuka ga wannan ganyayen suna kaɗawa fani fani fani, to ku ja da baya, Allah ne zai duro da wannan lafazin fa ya shigo wannan ɗakin yawa annabi sallah. Abinda nake so kawai yasa nake baku wannan labarin shine Allah zai duro daga sama kuma ya shigo wannan ɗakin.
Na'am.
Kun gane magana?
Na'am.
Kun gane fikin? Ka ce kun ce Allah baya sama, yanzu kuma kun ce ya duro daga ina?
Sama.
An taɓa jirowa daga ƙasa? To ya jiro ya shigo ina? Ɗaki. Yanzu duk girman Allah kai masa iyaka da ɗaki. Kuma wallahi ba Tijjani ne ya faɗi wannan. Ya ce to ba ma wannan ba, Allah ai shi ake wa sallah, yau kuma ga Allah zai wa bawansa sallah. Bari ku ji saƙon da ya ba wai dan ina jin daɗi nake narrating ba, sai dan ku san ɓarnar wannan mutanen. Sai ce yaya za a yi sallah? Allah da in ka ce da kai baya da kai, in ka ce hannu Allah baya da hannu, in ka ce gaba Allah baya da gaba, in ka ce gaba Allah baya da gaba, in ka ce baya Allah baya da baya, in ka ce gefe Allah baya da gefe, in ka ce dama Allah baya da dama. To ya za a yi sallar ma? Sannan sai yake tambaya, wai in kai sallar in annabi Allah ya yi wa annabi sallar, to me ya masa? Ƙarshen natija shine yana so cewa yanzu ai Allah ake wa sallah, to shi kuma gashi ya yi wa bawansa sallah, kenan yau Allah ya bauta wa annabi Muhammad. Shine ƙarshen natija. Wannan kuma in ka ce masa arne wani sai a ce malam ya zafa. Wannan zindiki ne nan ba guda ba, ba wani kwana-kwana, zindiki ne da ma'anar zindiki wallahi, zindiki sosai. Saboda irin wannan in ya mutu dole ka dan samu sanyi a ranka wallahi, saboda ka san an rage mugun iri a cikin al'umma. Ba zan je inda kuke tunani ba, ina sanar da abin da nake. Kun gane wannan matsala? To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne mutum ya zama yana da wannan itikadin a cikin ransa. Za su ce Allah baya ko ina, amma kai da ka ce Allah yana saman sama ya daidaita al'arshi, to kai kuma kayi laifi. To ni tambayar da nake da ita shine, idan har kai ka ce Allah yana ko ina, sai ni na zo na ce Allah yana al'arshi, sai ka ce da ni kafin Allah ya halicci al'arshi yana ina? Tunda al'arshi halittar Allah ne ko? Sai na ce na yarda da kai, amma ko ina ita Allah ce? Nan ba ko ina ba ne, masallacin na ai makan ne, in ka fita akwai gurare, gurare ne ai su ba alloli ba ko? To kafin Allah ya ko ina yana ina? Da kace yana ko ina, kafin ya halicci ko ina din shi yana ina? Ni da nace Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, da me na tabbatar? Da Alqur'ani. Ya kake so a fassara? To idan suka tashi sai su ce wai istaula. Ga abu ƙaro da Qur'ani ya faɗa, Ar-Rahman 'ala ne 'ala al-arshi thumma stawa 'ala al-arshi. Duk haka aya ta tabbatar, amma ɗan bid'a ba zai iya haƙuri ba sai ya lalata wannan ma'ana. A ɗaya daga cikin malamai, saboda ya rubuta shi sa za a ambaci sunansa, a Sheikh Man Nasir Kabara, Allah ya bi masa kurakuransa. Da ya zo fassara Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa, sai fassara da istaula a tafsirinsa, kuma a ƙasa da Hausa sai ce Allah ya bararraje akan al'arshi. Yanzu ya yi kaifiya ko bai kaifiya ba? To bid'a ke. Sai dai ka ce Allah ya daidaita kai shi. Amma lafazinsa na cewa ya bararraje, yanzu ya yi wa Allah ne kaifiya, wannan bid'a ce. Mun gane wannan? Yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila samai dunya. Allah ubangijinmu yana sakowa a kowane dare zuwa ga saman duniya. Hina yabqa thuluthul layl al-akhir, lokacin da dare ya kai na ƙarshe, fa yaqulu, sai Ubangiji ya ce, man yad'uni, wane ne zai roƙe ni a wannan dare? Fa astajiba lahu, in amsa masa. Man yas'aluni, wa zai roƙe ni? Fa utiyahu, in biya masa abin buƙatarsa da yake roƙo. Man yastaghfiruni, wane ne zai roƙi gafarata? Fa aghfir lahu, sai in gafarta masa. Kaga abin da Allah zai maka shela kenan. Man yad'uni, wa zai yi addu'a? Allah ya masa alƙawarin mai istijaba. Kai mun kai addu'a zan biya ma, kai roƙo zan baka abin da ka roƙa, ka nemi gafara zan baka gafara da ka roƙa. Wayannan abubuwan kuma babu wani ɗan adam duk duniya da bai da wani abu a ƙarƙashin wannan. To da haka wanda yake son abubuwansa su gyaru ya dinga ribatar wannan dare na ƙarshe. Mala'ika ake turowa a wata ruwayar ya tafi yana shela cewa ga kowa ya yi bacci amma wani idansa biyu, kuma Allah yana roƙonka ne.
Allah ka biya masa bukatarsa. Allah zai tura mala'ika faɗi ba tare da wai Allah bai ji ba mai yake so. Allah kaza yake roƙonka, sai a ce a bashi bukatarsa. Shi yasa tsakani da Allah dole sai ka iya ziga Allah. Allah yana son mai ziga da kuma mai naci. In kai sujjada wata ran ka samu awa ɗaya baka ɗago ba, kai ta gaya wa Allah buƙata. Eh mana, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ka kuma kawo wata, ka ƙaro wata, ka ziga annabi, ka yi kaza, ka kirari, ka yi tawassali da abubuwan da ake tawassali da su, ka ce Allah bani, zai baka, kar ka gaji, zai baka. Wahalhalunmu da yawa, damuwarmu da yawa, bukatunmu da yawa, kuma nan ne gurin da ba za ka roƙa a ce a'a ba, ko ba ka ba? Kaga annabi ya ji wani ya ce Allahumma inni as'aluka bi annaka Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad ko allazi lam yalid wa lam yulad. Manzo Allah ya ce kayi wa Allah kirari da siffofin da ba a roƙonsa ba ce sai ya biya buƙata. Ko ba haka ba ne ba? Dole ka zuga Allah, ce ya ilaha samad ko ya azizu ya qahhar, ka zuga shi, ka ce ya latif, ya Rahman, ya rahim, ya aziz, ko ba ka ba ne ba? Ya Razzaq, ya fatta, ka zuga shi, kai ta kiran sunayen nan nasu kana faɗar buƙata. In ka ce ya Razzaq, ka ce arzuquni, ko ba ka ba ne ba? Kuma Allah yana so ka ce ana faqir wa antal ghani. Allah ni fakiri ne ƙarshe, duk yanda za a yi na kofofin sun kulle, Allah kai ne mai buɗe ƙofar ko buɗe mu. Kuma Allah kai mawadaci ne. Kuma yana so ka nuna ba wanda zai yi sai shi. Ka ce Allah duk duniya sun kasa azurta ni, duk wanda nake ganin zai azurta ni ya kasa, Allah kai ne za ka iya. Allah zai ce ni kuma zan iya, na isa. Ina ba ta an fahimci wannan. Ba ma ya gaya ma ba, ya ce wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku din talakawa ne. Ina ba ta an fahimci wannan. Annabawa ma musu wadatu da arzikin Allah ba. Tambayar su suke. Ruwan zinare yasa aka yi wa annabi Ayyub. Annabi Ayyub yana wanka ma ya manta wanka yake, ya fito yana tattarewa. Allah ya ce ban wadata ka bai ce Allah wa zai wadata daga dukiyarka? Annabin Allah ba kenan, ballantana ni da kai. Duk wahalan nan ka zo ka zuga Allah, ka ce qul huwallahu ahad bi fadliha ya ahad ya rabbi la takilni ila ahad wa la tuhawwilni an kulli ahad aliyan ala al-ula fawqa al-ula fa samad munazzihu fi mulkihi laysa lahu sharikun wala walad wa rizquhu muyassar yajri ala tuli al-madad ya ilaha samad ya man ilayhi wa ya man alayhi aliyan wa ilayhi tukula. Ka zuga Allah, ka kore kowa, ka ce Allah kar ka hada ni da waninka. Allah ni dai kullun ka banni da kai, kai kai mun, saboda ka isa kai mun, in kai mun daga kai ba wanda zai kare mu. Allah bai yana cewa ka zama kaza shikenan ba. La mubaddila li kalimatillah. Wallahi yanzu yana cewa kai ne Dangoten 2024. Na rantse da Allah an gama, dole Dangote ya tattara inasa inasa ya ƙara dawowa ya zauna a Kano. Ko ba ka ba ne ba? Kuma kai za ka hau kujerar ya iya Dangote kakkai kishi Allah muka ce ga yau. Ko ba ka ba ne ba? Shikenan bayan da za a yi ka zama. Yana rubuta ma ana buga wannan standing din, kuma a Lailatul Qadar ake budget. Duk wani budget na duniya a Lailatul Qadar ake yin sa, daren Lailatul Qadar, da wanda zai rayu, da wanda zai zo, da wanda zai mutu, da wanda za a haife shi, da wanda ba za a haife shi ba, da wanda tun a ciki zai mutu, da wanda zai kuɗi a wannan shekarar, da wanda zai talauci, da wanda zai kuɗi har abada, da wanda zai ɗan taɓa kuma ya talauce, duk a Lailatul Qadar ake rubutawa. Ai za ka ce Lailatul Qadar khairun min daren budget kenan.
ألف شهر.
Wannan ya tabbata hadisi ba. Daren da ake budget, a shi sa ai kuskure ne daren Lailatul Qadar ya wuce baka tsaye. Allah a sani a budget. Ko ba ka ba ne ba? Irga na kaza, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza. Saboda a nan ne ake rubuta komai, ake kaddara komai, ake zartar da komai. Saukin ma shine ya Allahu ma yasha, shine dan sauƙi. Allah ya datar da mu. To duk wahalar da kake ciki ka dage da addu'a zaka sha mamaki. Ka kuma kaucewa haramu, ka kaucewa laifuffuka da manyan sabuka, ka yawaita istighfari, ka dage ka dabbare wa Allah, wasjud waqtari waqtari, ka dage, ka dage, Allah zai taimake ka. Kuma ka iya zuga Allah kamar yadda na gaya maka. Allah yana son bawan da yake zuga shi. Ka nutsu, wani abin ka yi da Hausa ba sai ka yi da Larabci ba kai.
Baka da larabci mai kyau, ina da ka je kai ta kwaba, kai da Hausa. Ka ce Allah kai ne Allah. Ko ba ka ba ne ba? Ba ni da wani sai kai. Allah kai kadai nake bautawa, kuma kai kadai zan bautawa har in mutu insha Allah. Allah ina roƙonka dan soyayyar da nake wa Annabi Muhammad. Dan soyayyar da nake wa Annabi Muhammad. Allah ina tawassali da soyayyar da nake wa Annabi Muhammad. Allah ka biya mun buƙata ta kai. Kai mun ka. Allah kai kai sama, kai kai ƙasa, kai kai dukkanin abubuwan da suka kure hawa hankali wanda ɗan adam ba zai iya ba. Allah kana da ƙarfin iko. Allah wannan talaucin mai ƙarfi da yake bina, Allah ka fi shi ƙarfi, ka murkushe shi. Ya ce an gama. Shi ba Allah mai sauƙi ne. Kana gani fa dan wai ka faɗa ma ya sauko tare da duk ƙololuwar inda yake zai ji ka. Amma dan girmama addu'arka ya sauko ka faɗa ya ji. Duk duniya ba wanda yake son ka kamar Allah, sai dai kai ba sani ba. To Allah ka azurta mu, ka samu daga cikin bayinka na gari, ka raba mu da wahalar rayuwa. Man yastaghfiruni fa aghfir la, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Wannan hadisin ya inganta. Mun gane wannan. Babun da zai magana qaulur rajuli, faɗin mutum, fulanun ja'adun, wani gashin kansa a mummurde ki, aswadun, wani ba baki ne. To ai sibghatan la wa man ahsanu min Allah. To me dan ka zo a baki? Laifi ne zuwan ki a baka? Mata da suke zuwa suke yin bleaching, ai ba san me suke yi ba ne ba. Mughayyiratun li khalqillah, wannan ai ba san me suke ba ne. Ko ba ka ba ne? Ai ki tsaya a bakan nan da Allah yake son gani ki, akwai hikima. Yanzu da kike koma kodaddiyar, ai ba kowa ne yake son ki. Ni dai ba na son kodaddiyar mace. Ai fari in dai ba daga Allah ba ne, farin banza ne wallahi. Ba za ka ga yana shining yana burge ka. Amma farin kanti kin siyo shi farin shafe, Allah raba mu da farin shafe. Ni dai wallahi ba zan aure mai bleaching ba. Allah kiyaye. Mai bleaching? Ga mace da jirwaye?
Na'am. Dabbara dabbara.
Wallahi wata in ta rasa kuɗin da za ta siyo man, yanda kaga kuturwa haka take koma. Ku taɓa kula ba? Kaga tana wani ƙarni. Waye zai aure mace mai ƙarni? Ki daina bleaching, kin saba wa Allah. Ustazai kuna son mai bleaching?
Na'am.
Ah, ba ruwan mu da mai bleaching. Mai bleaching ki sha zaman ki. Mu mun kusan wacce ta tsaya akan halittar Allah. Ko ba haka ba ne ba? Ah, in kana da budurwa mai bleaching ka rabu da ita, ni na baka fatawa. Saboda ta saba wa Allah. Amma in ta daina ta gyara ta ji tsoron Allah, to kai maleji, duk da haka maleji kai. Kuma tana shigowa karkata ta daɗe ka ƙara ta biyu.
Na'am.
Laifin ta yi bleaching, ta kankari wannan saba. An bayyanta? Ah, kai kai. Wani ya ce, banza baki, ya ce, ai Ka'aba ma baka ce, ya burge ni wallahi. Gori ya masa, ce banza baki, ya ce, ai Ka'aba ma baka ce. Kuma Allah ya ce, sibghatallah, rinin Allah. Ko ba ka ba ne ba? Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai Allah ƙarni? Allah da huwa khallaqul alim. Wannan bakin da kake gani fa Bilal baki ne. Amma manzon Allah ya ce da me ka riga ni shiga gidan aljanna? Na ji sawun takalminka da tafiyarka a gidan aljanna. Inna akramakum indallahi annasu sawasiyatun ka asnanil musht la fadla li arabi ala al ajami. Menene dan Allah ya baki? Wallahi ba zanubi kai ka zo a baki ba. Kai ƙarshen tika tika tik, wane ne baban kowa duk duniya?
Na ba Adam.
Baki ne.
Na'am.
Ka je ka duba Bidaya wan Nihaya, ka je ka duba Siyaru Alamun Nubala. Annabi Adamu baki ne. Nana Hawwa, duk wanda kaga fari mace yayo.
Na'am.
Nana Hawwa ce fara. Amma baban mu baki ne. Ko ba ka ba ne ba? A to me? Ita nan aka fara. Ta nan muka soma wai kuturu ya ga mai kasbi. An bayyanta ko? To me a ciki dan ka zo a baki? Yanzu idan ka je Ethiopia, Habasha kenan ko, in ka ga wata bakar, billahi allazi ba za ka saurari wata farar ba. Bakar ma na ba bakin ne mai matsala, saboda babu abinci lafiyayye.
Babu iska mai kyau. Amma wasu wani bakin in kaga wani bakin ka, amma dai akwai wani baki na 'yan Sudan. Ka wannan bakin, subhanallah. Fulanun ja'adun, mana wanda kansa a murmurɗe yake, ja'ad wanda gashin sa yake murmurɗe. Aswad mutumin da yake baki. An bayyana? Karka zagi mutum dan ya zo a baki. Kaga Laraba haka suka dinga mana tsiya lokacin mun je karatu gurin su. Sai mutum ya ce kam sa'a, wai ƙarfe nawa, wai ka kalli fatar ka wai kai baki ne. Abin haushin ni ma bai mun ake yi. To ka gani? Ai shi balarabe kawai Allah dai ya sauke. Allah ya ce wai lokacin ƙarfe nawa, kawai kana duba nan kawai dai wai ka dan ƙara kallon fatar ka ka gane dai kai baki ne. Suna da wannan ta'assubanci. Wani daga cikin sahabbai ya kalli wani bawan sai ya ce dan bakar mace. Annabi ya ce kai wani, kai har yanzu akwai jahiliya a tare da kai. Haka annabi ya gaya masa, ya ce kai amma wani har yanzu akwai jahiliya a sha'aninka. Ka kalli mutum ka ce ma baki. Amma ba shi ya cewa yake wai baki aminin kwalta. Ya aka suka yi aminci da kwalta. Wulakanci da kawai. Au tawilun, ko mutum ya ce fulanun tawilun, ko kai wani yana da tsayi. Kasirun, ko ka ce wani gajere ne. Abin da ya kawo wannan babu, ya halatta ka ga mutum ka ce mai murɗaɗɗen gashi a babin tambaya ko kwatance. Wannan wanda gashin nashi yake a murɗe, ko wannan mutumin da yake da tsayi, idan ba da su da giba kai ko aibata shi ko cin mutunci ba, ya halatta. Ko ka ce a wani bakin nan, wani za ka shi baki sosai haka, kaga kai ba ka faɗa ba ne don yin gibarsa, kwatancensa kake bayarwa ko siffarsa kake bayarwa. Wani bakin nan haka baki gaskiya, wani ai ba ai bakin ne ko ba gaba ne ba ne a ciki. Kaga in yara ka ce musu ai baki ce, ai baki tawadar Allah kenan, ko ai na ga tawadar Allah. Allah ya sauke. Kasir, ko ka ce a gajeren mutumin nan kuwa, wani gajere ai shine ya rasu. Ina ba ta bai wannan. Yuridu sifata, a lokacin da yake magana ko ba da kwatance abin da yake nufi sifa, wala yuridu al-ghiba, ba wai yana nufin me ba, wala yuridu al-ghibata, ba wai dan ya bata shi ko ya giba ko ya ci mutuncin sai faɗi wannan ba. Ba sani ba ko mun fahimci babu.
Na'am.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال أخبرني ابن أخي. Yace ibn akhi, wannan ibn akhi din majhul, kuma shine illar hadisin, dan hadisin bai inganta ba saboda ba a san shi waye ibn akhi din ba. Abi Ruhaym, Abi Ruhaym shine Kulthum bin Husayn al-Ghifari, shi sahabin annabi. Ina ba ta fahimci wannan. To ba a san dan uwan nasa da yake magana. Annahu sami'a Aba Ruhmin, ya ji Aba Ruhmin na cewa wa kana min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aba Ruhmin yana daga cikin sahabban annabi, allazina baya'u tahta shajara, na daga cikin ma mutanen da suke wa annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya akan gina alƙawarin sayyidina Uthman. Yaqulu shi Aba Ruhmin yana cewa ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghazwata Tabuk, naje yaƙin Tabuka tare da annabi. Fanimtu laylata bil akhdar, ya ce sai ne bacci a wannan daren bil akhdar, a wani guri da ake cewa Akhdar, sunan guri ne. Fasirtu qariban minhu, sai na tafi. Wannan baccin da suke akan dokuna ko raƙuma suke yi, saboda tafiyar yaƙi da walhalin da aka tada, ana tafiya ne ana gangadi ana bacci, haka ake tafiya. Yace har abin hawa na ya kusanto kusa da annabi. Fa ulqiya alaina nu'as, daga ni har annabi kowanne gangadi yana kama shi. Anni'as silimba muqaddimatun naw, ina ba ta fahimci wannan. Kafin kai bacci ai kana ɗan gangadi ka gangada, shi ake cewa nu'as. Ina ba ta fahimci wannan. Fa tabiktu astayqidu, sai ne wuf zan farka. Wa qad danat wa qad danat rahilati min rahilatihi, saboda na ga dabba ta ta kusanci dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayufzi'uni dunuha, sai ya tsoratar da ni kada dabba ta ta kusanci ta annabi, kashiyata an tusiba rijlahu fil gharzi, kafar annabi ta zo ta gogi ko ta shiga mashigar kafar dabba ta. In za a hau dabba ai akwai wani abu da ake zura kafa sai a danna a hago, ya sunan shi ne? Likafa ko? To shi kada likafar doki Doki na ta zo ta taba wa annabi kafa, tunda ana yin ta fata, ana yin ta katako, ana yin ta ƙarfe. Ina fata an binci wannan. To tasin ta iya yiwa ta ƙarfe ce ko ta katako. Kaga idan ta taba karfan annabi, kafar annabi zai ji zafi. Yace kuma gashi muna kusa da kusa, sai na ji wannan tsoron a cikin raina. Kun gane yadda sahabbai suke kula da annabi ko? Fadafiktu an uakhiru rahilati, sai kawai sai na yi dabara cewa bari dan ja dabba ta ta baya, ta annabi ta gaba. Wannan yana daga cikin ladubban sahabbai, ba sa son wani abu ya zamanto na annabi yana ƙasa. Kaga Abu Ayyub al-Ansari shi yana saman bene, annabi yana ƙasa. Yace ta yaya za a yi haka, ni ina sama annabi yana ƙasa? Yace annabi wallahi sai dai ka koma sama, ni in dawo ƙasa. Ai al'a'la lil a'la. Haka kuma aka yi. Raƙuma su annabi yana da wata raƙuma ufaira, ana raƙuma al-ushaira take ne, tana da gudun gaske. Kasuwa jamal jamil, barakallahu fi, zan baka kyautar 1000. Ban baka yanzu.
Kana kalla.
A kai kai kai, ku yanzu ba bahariya ake ba, tun me ake yi? Ba ba ku ya zai ko ta
Karamakalla.
To sai waye kuma ya faɗa? Ɗan Najeriya ba zai taɓa canja halinsa ba. Ya sunanta? A'a, ai da kun yi shiru da mun kama kun ba shi za ta amsa. An bayyanci wannan ko? To wannan yana daga cikin abin da za mu gane cewa yanda sahabbai suke kimanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ya sauko daga sama ya ba annabi. To wannan aswa din taguwa ce da duk raƙumin ko dokin ko jakin da aka haɗa ta tsere da shi sai ta tsere masa. Su kuma sahabbai daɗi suke ji na annabin yana wuce nasu. Kawai ran nan sai wani mutumin ƙauye sai ya zo da wani ɗan jakinsa ya mashashe, ya masa tire da ɗan gudu. Kawai ya zo ya ce a yi tsere da nasa yau. Aka sa tsere. Sai wannan abin hawan nasa sai ya wuce na annabi. Duk sahabbai sai ransu ya ɓaci, ba su ji daɗi ba a ransu. Sai annabi ya kalli fuskokinsa sai ya gano alamar ba su ji daɗi ba. Sai annabi ya kwantar musu da hankali, ya ce haƙƙun ala Allah, Allah ya rufa shay'an illa wada'a. Ya ce Allah ne wa kansa wannan alƙawarin, ba wani abu da zai ɗaga ya kai ƙololuwa wata ran sai ya ajiye shi. Allah ne kawai baya sako. Sabbi hisma rabbikal a'la allazi ne khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Allah ne kawai baya sako. Shi sa ranar da annabi ya wafati, sai na Abubakar da ya gani an ɗauko aljismu tahir, gangar annabi mai tsarki, an sa a kabari, an sa ƙasa, an rufe, sai fashe da kuka. Sai ce annabi ya yi gaskiya, haƙƙi ne Allah ya ɗaukar wa kansa, ba abin da zai kai ƙololo wata nan sai ya ajiye shi. To wannan kaɗai wa'azi ne a rayuwar mai yayin uwa masu daraja. Ka fahimta? Duk irin yadda a wani abu garin ka ya kai kan dawo, wata ran wallahi ba za a ambaci sunanka ba. To ƙara ma a ce akan alkhairi kake, to shine masu sauƙi. Ka gane wani abu, duk irin yadda ka kai ƙurewa a arziki ko kuɗi, kaɗan mutuwa za ta zo ta raba ka. Ba fa daina arzikin aka yi ba, an rubuta ma sai an yi arzikin, amma ana shi ƙoƙarin kai ka kabari ma ana maka alat ɗin wani biyan bashi, kuma ba za ka ji wannan alat ɗin ba. Yanzu ya zama nawa? Magada. Kai kuma ka zama mai tarihi. Daga nan ma sunanka sai ya canja. Ba magana Alhaji wani wallahi, an gama, babu maganar His Excellency wani, sai dai ka ji ana cewa an iso da gawa. Sunanka ma ya canja, ina gawar take? Da Allah yaushe za a kawo gawar? Ko mai waya in ya bugo, wai gawar tasa ta iso? Ga munan muna jiran zuwan gawarsa. Wai wacce makabarta kuka tsara za a kai gawar?
A nemo wanda za su wanke gawarsa, sunan ma ya canja, ya ɓace, ya zama terminator wallahi. Shi yasa duk girman shugaban ƙasa yana mutuwa sai kaga an sa LATE, late, ya makara. Ba zai iya fitowa a ofis ba, ya zama ne. A shi sa bature ya ce to be late is better than to be late. Dukkan moment da ne da ka mutu kwana a ce makara kai baka iso ba. Wannan mutuwa ita ce dogon makara. In ka tafi shi kenan zance ya ƙare. To duk ƙwalolon da za ka kai arziki ƙwara kai abin alkhairi. Don wata rana wallahi ba za ka ga kamfanin sukarinka ba, ba za ka ga kamfanin fulawarka ba, ba za ka ga kamfanin makaroninka ba, ba za ka ga kamfanin simintinka ba. Wallahi duk wannan ba za ka gani ba. An riga an yi ne, an gama zancen. Ai wannan ran shi ne zance ina gaya maka. Shi sa Allah kaɗai ya san sha'anin rai. Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Mun gano wannan bayani? Da ka kar da dai ka yaudar kanka ɗan uwa mai daraja. Haka duk inda ka kololuwa a ilimi ana yayinka ana tashanka, akwai lokacin da za a ce wuf, ka yi ne ka tafi. Wallahi mu muna nan da izinin Allah, za mu jima ana gugun maya da eh ina malam Jafar, ana tsakiyar sansa malam, ana tsakiyar ƙaunarsa, a lokacin da karatunsa yake kowa garɗi, Allah ya turo ya je. Haka aka muka haƙura muka je muka rufe shi muna kuka. Ba haka ba ne? Haka ne. A Kano ba a taɓa yin malamin da Allah ya bawa imkaniya irin malam Jafar ba, ba a taɓa yi. A Kano kawai? Wallahi a Afirka ba ba. Ba na nufin a cikin Larabawa baki dai da ya tafsiri Allah ya bashi imkaniyar malam Jafar kaɗan ne. Idan ka je Maiduguri za su ce maka mun fi son shi. In ka je Kaduna za su ce maka shi suke yayi. In ka je Katsina, in ka je Bauchi, nan Kano mu kuwa ba mu yadda akwai wanda ya fi mu kaunarsa ba. To haka Allah yake. Duk wannan daɗin da kuke ji Allah sai ya datse shi. Iya wanda kuka ji shine naku. Shi kuma ya tafi da iliminsa. To wannan duk tsarin Allah ne. Haka in a iskanci ka kware, ina baro kallon shege yanzu ki.
Madad.
Ya ware ko bai ware?
Ya ware.
Ya ware. Naji wata yarinya da ta ban tausayi. Allah ka shirye wannan yarinya. Allah ka dawo da ita kan tabarki. Ta ce yanzu za ta bar Kano ta koma Abuja ta ci gaba da iskancin ta. Wallahi sai da na yi kwalla da na kalle ta. Saboda ta bani tausayi. Bata san wannan isgilancin da wannan magana da take gaya wa Allah bai dace ta gaya Allah. Wai har faɗa take cewa iyayensu ma haka suka yi haƙuri suka ƙyale su. Saƙon da zan baki ya ke baiwa Allah. Ba Daurawa ne, Malam Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa shine abin tsoro ba. Ba hukumar Hizba ita ce abin tsoro ba, ba ita bace. Ba ita bace. Allah da kika gudu kika bari daga nan Kano shine a Abuja. Mala'ikan da za a turo miki kuma ya karɓi ranki a lokacin da kike tsakiyar ganiya shine mala'ikan da aka tura Fir'auna.
Na'am.
Ba zai canja ba, ko ba haka ba ne? Kuma sannan ki gane shi in Abuja kika zo kusa da shi kika zo ba, ba guduwa kika yi ba. Dan aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Daga nan Kano ki zo Bauchi, kin san ki je Abuja, kin san kilomita nawa zaki taka? Kin san hadari nawa Allah zai tsallakar da ke kafin ki je? To ki maza ki saranda ki tuba, ya fi ki dora da iskanci. Baiwar Allah, ki tuba, ki fito ki bidiyo, ki shelanta wa duniya kina tuba daga wannan mummunan kudirin da kika wa kanki da kanki. Kin yi wa kanki mummunan baki duk sani ba. Allah ya yafe miki ya kuma ganar da ke, ya saki shiga cikin taitayinki. Amma a wannan shekarar ban taba tausaya wani dan adam irin ki ba, saboda na san kin ɗauko da labarin mobi ki san laifin da kika yi ba. Wannan abin da kika yi ba har ya fi laifin karuwancin da kike ko kike yi Illa da muni a wajen Allah. Saboda yanzu kina gaya wa Allah ba zan daina ba, ina kan bakana, tunda an kore ni daga garin dakarun musulunci, to Allah na koma garin shedanu in dora. Kenan ke ta shedanci. Kai yarinya, kin nuna rashin mutunci, kin nuna rashin mutunci. Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ki, da ke da ire-iren ki. Na ga wani shi ma haka ya fito yake faɗa kusan irin nata, cewa shi ma yanzu zai bar Kano zai kada su je su dora a can, ba za dai a daina ba kawai. To Allah ya iya bayani, ya iya magana, ba sani ba. Ka san shi jahili sarkin kansa ne. Da Ad da Thamud, wannan al'umma ce da ba za a ƙara yin in iska masu rashin mutuncinsu ba. Amma mai Allah ya ce bayan ya rusa su da su daga su gaba ɗaya, sai ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya ce kun ga diddigen su da sauransu, akwai wanda ya ragowa a cikin su, suna ina? Ke kai wannan fa Ad da Samud nake ba ku labari. Allah ya ƙyale su suka gama iskanci, ya ce wa umli lahum inna kaidi mati. Da lokacin da ya zo fa abadahum, ya halakar da su, ya taɓa da su, sai ya bi su da wani lafazi jimla layi ɗaya kawai, ya tambayi duk duniya ta ba da amsa, fa hal tara lahum min baqiya. To kewa ce kai waye? Malaman tarihi suka ce kudaru, kudaru ba kudaru ba ne, kudaru ne. Suka ce in dai tsagera ne, ɗan iska, tantiri, baro ƙwallon shege na wancan zamani, ba a taɓa yin kamar kudaru. Saboda su kansu 'yan daban wannan lokacin fitsararru, shakkarsa suke, suna jin ɗanɗanɗin iskancinsa. Shi yasa lokacin da suka yi mitin ma, gani suka yi mitin ɗinsu ba zai cika ba sai an nemo shi. Shi yasa Allah ya ce fanadau sahibu, sai da suka kirawo ɗan uwan iskancinsu. Kowannensu ba an mai tayin ya kashe wannan taguwar ta Annabi Salih, amma ya ce kai, hadihi naqatullah, wannan taguwar Allah ce. Amma shi yana zuwa fata'aqa wa aka, kawai ya ja kwari ya saka bata duk abin da Allah zai yi, Allah bai yi ba. Fa hal tara lahu min baqiya? Ina suke? Fir'auna, malamai suka ce wanda ya fi kowa fajircin zuciya a duk tarihin halittar Allah ba a taɓa yi kamar Fir'auna ba. Amma Allah cewa fa nabadnahu bil yammi wa huwa mulim. Da ya ga bala'i bai dawo da baya ba, ya ce la ilaha illallah alladhi amanat bihi. Da Allah ya ce masa al'ana wa qadimi asaita min qabl wa kunta min al-khasirin. Ya ce al'ana Fir'auna, yau ka zo, sai yanzu ka san da ni, bayan ka makara, bayan saban da kai a baya, bayan kurakuran da kai, bayan fasadin da kai, wa kunta min al-mufsidin, sai yau zaka zo ka ce wai ni ka san ni. Al'ana, sai yanzu. Allah ya ce na juya maka baya. Isa Allah ya ce a gharaqana ala fir'aun wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum bi su'al adab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Duk ya gama wannan, amma Allah ya ce cikin kankanin lokaci fa nabadnahu fil yam, ruwa muka kada shi a ciki, ruwa ya damke shi, ya kasa da shi, ya ji bala'i, yana dagowa ce la ilaha illallah alladhi amanat bi agigice banu Isra'il. Allah ya ce mala'ika ga ya masa al'ana ya makara ko bai makara ba? Wannan gabar ita take nuna maka Fir'auna yayi ne ya makara. Ai lafazan al'ana, sai yau, sai yanzu ka makara. To wannan abu nake jiya miki baiwar Allah, kada ki makara. Wannan nake jiya maka bawan Allah, kada ka makara. Wannan ƙuruciyar da kike ganin kina da ita yanzu, wata ran za ta koma tsufa, za ta koma nadama, za ta koma baki da mamora. In Allah ya zo fa abu ɗaya zai liƙa miki HIV, an sallame ki. Duk masu neman ki su daina neman ki kaf.
HIV ce da ke tsakaninsa da ke kilomita 1000, kuma sai ya tsine miki. Ni ban taɓa ganin mara adalcin ma fasiki ba. Ce tsinanniya ta ɗebo a bar. Wallahi ka ce tsine mata, kuma zai mu'amala da ita ba. Kuɗin magani wani ba zai baki ba. Har kina shelanta wa duniya ke kin fi ƙarfin iyayenki. Su ma haka suka haƙura suka karɓi ƙaddara, ke ‘yar hauce kawai. Duk faɗin Allah nan, wa ƙadarar buka Allah ta abudu illa iyyahu wa bil walidaini. Duk faɗin Allah, wa wasainal insan bi walidayhi. Duk wannan ke kika faɗa, ke ba ke a ciki. Babu ni, ta ce ni wance babu ni, duk babu ke, kin haƙura. Ladan da Allah yake ba wanda yawa iyayensa biyayya, Allah ka riƙe abinka, ba na so. Ni dai ƴar iska ce kawai. Kai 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 kai, yarinya kin kwaso ruwa mai ƙarfi. Allah Ubangiji ya shirye ki da ke da ire-irenki. Wannan gwamnatin wallahi ba wani abu take nufi ba, tsaftace mutane. Kuma wannan tsaftace mutanen wallahi shine zaman lafiyar mu. Duk al'ummar da bata tsaftace kanta ba, wallahi za ta zauna a cikin bala'i da annoba iri daban-daban. Yanzu iya annobar sauro in aka banmu da ita, ina za mu saka mu? A iya malaria mu kashe kuɗi mu mutu, me baya faruwa? Kamu da typhoid, ka kamu da waye, cizon sauro kawai Allah ya maka da shi ya addabe ka. Allah ka shirye da mu. Wannan yarinya ƙwarai ta ban tausayi, ina miki fatan Allah ya shirye ki da ke da ire-iren ki. Mu karasa hadisin mu ko? Sai ya ce faɗafiktu uakhiru rahilati hatta galabatni aini ba'da al-layl. Ce na so ne baya da ni abin hawa na saboda kada ya je ya goge annabi. Ce amma ina, bacci ya rinjaye ni, bacci ya fara min nauyi. Fazahamat rahilati rahilata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ko sai taguwa abin hawa na, taguwa ta, sai ko ta zo ta gogi taguwar annabi. An bayyanci ko? Wa rijluhu fil gharz, sai ko kafarsa inda na guji ta je ta goga ɗin nan ta shiga, sai ko ta faɗi. Fa asabtu rijlahu, sai na samu kafarsa. Falam astayqif illa bi qawlihi, ya ce ban ma farka ba har sai da annabi ya ce has. Ina ba ta fahimta. Bahaushe idan wani abu ya tsikare shi bagatatan ya yake yi, to shine dai wannan. Amma na sai dai ku ce has suwa ka suke faɗa. Ina ba ta fahimci wannan. Fa qultu, sai ya ce ya rasu, fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, istaghfirli, ka roƙa mun gafara na, ban ji daɗi ba. Fa qala, bari ku ji mai manzo Allah ce. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sir, tafi kawai, ba komai. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Kawai abin da annabi ya ce sir, ai mu ci gaba da tafiya da Allah, ai tafiya ce, ai baka sani ba, ai ba wani damuwa ba ma haka ba. To yanzu ci gaba zai ma da rarrashinsa, zai ɗauko wani zance da zai kawar da tunaninsa kada ya ga yayi wani abu babba. Wallahi duk duniya ba a taɓa yi kamar manzon Allah. Fa qafika rasulullahi yas'aluni, ya ce sai kawai annabi ya koma yana tambaya ta dan kar ma na damu. Amman takhallafa min bani Ghifar, a dangance da wanda ba su fito ba daga ƴan kabila ta bani Ghifar, wanda ba su zo wannan yaƙin ba. Fa ukhbiruhu, ni kuma da dinga bashi labarin waɗanda ba su zo ba. Fa qala wa huwa yas'aluni, sai ya ce, sai annabi ya dinga faɗa yana mai tambaya ta, ma fa'alan nafaru, me ya samu waɗannan mutanen ba su fito ba kuwa? Alhumru, wannan jajayen mutanen, to shine mahallin shafi. Wannan jajayen mutanen me yana su su fito? At-tiwalu, ga su dogaye. As-sitat, menene as-sitat? Wa'anda ba su da gemu a haɓarsu. Ina ba ta bayyana wannan. Annabi ya ce me ya faru da wannan mutanen ba su fito ba? Jajayen mutane masu tsayi wa'anda ba su da gemu. Ala fa haddastuhu bi takhallufihim, sai na bashi labarin me yasa ba su fito yaƙi ba. Qala, sai annabi ya sake cewa fa ma fa'ala sudu, to baƙaƙen mutanen nan kuma ƴan ƙabila kaza me yasa ba su fito ba? Wal ji'adu, da waɗannan masu murɗaɗɗen gashin, alƙisaru, waɗannan gajerun, allazina lahum Na'amun bi shabakati sarakhin, waɗanda suke da dabbobi da suke gefen wannan ruwan da suke kiwon su ruwa a gurin. Bi shabakati sharikh, wani guri ne wanda anan dabbobin mutane suke shan ruwa. To kaga anan ma mahallin shahid as-sud, baƙaƙe, annabi sai ya faɗi siffar su. Alji'ad, masu murɗaɗɗen gashi, sai annabi ya faɗi ne siffar su. Alqisar, gajeru, nan ma annabi sai ya faɗi ne siffar su. Lahum na'amun, suna da ne dabbobi wanda suke shan ruwa a wannan gurin. Fatazakkartuhum fi bani Gifar, yace sai na ta ƙoƙarin yaya zan yi tuno mutanen nan a cikin kabilar Banu Gifar. Ne ta tunani shine fatazakkartuhum, ina ba ta gane, fatazakkartuhum fi bani Gifar, da tafi dogon tunani ko zan gano su. Falam azkurhum, amma ban iya tuno su ba, hatta zakartu annahum rahatun min Aslam, sai daga baya can sai na tuno su ne wasu mutane 'yan kabilar Aslam. Ina ba ta fahimci wannan, 'yan kabilar Aslam. Fa qultu ya Rasulullah, ya Rasulullah, sai na ce ya manzan Allah, ulaika min Aslam, wa'annan mutanen ai 'yan kabilar Aslam ne, ba 'yan Gifar bane ba. Qala fama yamna'u ahada ulaika, sai manzan Allah ya ce to me ya haɗa ɗaya daga cikin wa'annan mutanen hina ya takallafu, da ya ga ba zai zo yaƙi ba, an yi hamila ala ba'irin min iblihi imra'an nashitan, ya samu raƙuminsa ya ba shi guziri, ya ɗora wani mutum mai nishaɗi fi sabilillah, ya ce kai fita a maimakona. Ai mun karanta hadisin da anan manzo Allah ya ce mana man jahaza ghaziyan, wanda in ba zai je yaƙi ba ya shirya wani mai yaƙi, daidai yake da ya je yaƙi. To sai annabi ya ce misa ba za su yaƙa ba? Fa inna a'azza ahli alayya, manzo Allah ya ce wanda suka fi mun ciwo a raina a cikin iyalaina, an ya takhallafa anni, wanda idan ba su je yaƙi ba nake jin ba daɗi. Sai manzo Allah ya ce al-muhajiruna, su ne mutanen mai Makka, al-muhajirun min Quraysh, daga cikin Qurayshawa, wal ansaru, daga cikin mutanen uwa. Yace wa'annan ba su je yaƙi ba ya fi kowa ci min rai. Ka san akwai kamar ɗaurin auren ka misali nan ba, akwai some certain peoples da idan ba su je ba sai ka fi jin haushi, saboda mai alaƙar ku da kusancin ku da su. To irin wannan ne, ina ba ta fahimci wannan. Manzo Allah ya ce wa'annan in ba su fito yaƙi ba yana min daɗi. Wa Gifaru, haka mutanen kabilar ka Gifar suna cikin mutanen da in ban gansu a fagen yaƙi ba bana jin daɗi. Wa Aslam, da kuma ƴan kabilar Aslam. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan hadisin duk da yanda muka ɗau lokaci muna karanta shi, hadisi ne da ifi kamar yadda na gaya maka. Haka ne ko? Ina ga sai mu dakata a nan. Abinda muka daidai Allah ka ko lokaci bai ba yayi, abinda muka daidai Allah karɓa mana abinda.